A'a, mukan saurare mu ji wace gudunmuwa ce yake ba da a gidan rediyo. Domin me? Gudunmuwar da muke so mutum ya ba da, al'umma su ƙaru. Ba wai mu mu ƙaru ba ko kuma gidan rediyo ƙaru. Gidan rediyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gina shi, kuma Allah ya sa mai albarka har ya kawo haka. To amma me? Muna so a yi abin da duk al'umma za su ƙaru wanda aka yi don su.
Haka. To shugaba, za mu kalla batun tafiyan kuncin saboda yanayin lokaci. Tafiyar ku ta 'yan tawaga daga kafa ta zuwa zan ce wani lokaci, tunda na san akwai abubuwan da ya ɗan samar mana tafiyar ɗan tarnaƙi wanda ƙila ba sai an faɗa ba. Ƙila akwai wasu, kamar yadda ka faɗa manufofin kafa tafiyar da 'yan tawaga, akwai wasu abubuwa da kuka fara yi ƙila ko kuke yi wanda ƙila an fara cimma gacin manufar kafa tafiya. Da kuma ƙila wasu abu sai suka yi musu tarnaƙin da duk da haka muna sa ran nan gaba kaɗan ƙila za su warware. Ƙila za mu iya so mu ji ɗaya, biyu zuwa uku ko da protocol ƙila ya ɗora da ƙarin wasu.
To wannan gaskiya ne. Tunda ka ga daman an ce shi manufar shirin kyautata alaƙa tsakanin ko dai ma'aurata ko masoya.
Haka.
To ni dai akwai, ba zan manta ba gaskiya. Mun je wani gari, protocol ɗin Katina, akan irin wannan al'amarin.
Gaskiya ne.
Wanda wani kuma direct ya turo saƙo ta gidan rediyon nan wani lokaci ana shiri. Ya ce gashi a halin da yake ciki ya rasa yadda zai shawo kan budurwar shi. Kuma aka je aka yi takakkiya.
Haka.
Aka je aka ji menene matsalar shi, daga gare shi ne ko daga ita ne.
Haka.
Gaskiya ne.
To duk da a lokacin ba a ci nasarar samun ita yarinyar ba, sai shi ne yake abu.
Yarinyar ba,
Amma kuma an buƙaci wasu bayanai daga gare shi. Haka kuma ita ma an ɗan tambaye shi kamar ya zamantakewa shi yake da ita dai, duk ya yi bayani daga ƙarshe dai kuma an samo mafita, an samo maslaha.
Haka.
Wannan nasara ce a ciki.
Haka.
Sannan kuma akwai wadda za ka ji ya bugo waya ko wata ta bugo waya, ta ce tana buƙatar a yi kaza ko kuma gashi dai a halin da take ciki ko ba jituwa ita da mijinta ko saurayinta ko shi ma miji ya ce haka, ko saurayi ya ce shi da budurwar shi.
Na matsala dai na faɗi tashin, Haka. Haka.
Wani lokacin akan ce 'yan tawaga kuna ji.
Haka.
Ku ɗauka
Ga number na ko ga suna nan za a tura muku number.
ko ka nemi 'yan tawaga ba to irin wannan mun je wajen mutane da dama, ga protocol nan kuma ga ka kai ma shugaban tafiya.
Haka, ko a To protocol.
Na.
In aka ce fa protocol fa. Sunan nan, ƙarin bayani ƙila kan batun da shugaba ya yi na wannan faɗi tashin. Wasu ƙila suna kallon cewa ai ƙila to kawai kun mai da tafiyar kenan haɗa soyayya kuke ko ku wargaza soyayyar wasu.
Ba haka ba ne.
To.
Ai, a ko ina tawaga take tana ƙulla alaƙa ta zumunci. Ita wannan tafiya ta Birnin Masoya, kamar yadda shugaba ya yi bayani, hakika akwai wanda ya turo saƙo lokacin ana gabatar da program na Birnin Masoya da dare, ya ce ga halin da yake ciki. Kamar yadda shugaba ya bayani, muka je muka same shi muka yi takakkiya. To tun kafin wannan lokacin, kafin a kafa shi wannan dandali na sada zumunta, bana mantawa akwai wasu ma'aurata sun samu irin wannan matsalar ta zamantakewa, sannan kuma suka buƙaci shi jagoran wannan tafiya, ya za su yi su yi maslaha tsakaninsu.
Haka.
Cikin ikon Allah kuma aka samu nasara, aka yi nasara, don yanzu haka suna can tare.
Haka.
Kaga wannan nasara ce. Baya ga haka kuma dama mun kafa wannan dandali ne domin turo ƙorafe-ƙorafe.